Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Tattaunawa shiri ne da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana kan harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa don kawo muku wato batutuwan da suke faruwa a Najeriya, nahiyar Afirka, wani lokaci har ma a sassan duniya ɗin daban-daban. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi waiwaye ne inda za mu kalli zaɓen gwamnan jihar Osun wanda aka fafata, aka kada kuri'a a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda kuma a yanzu haka an bayyana sakamakon zaɓen wanda yake nuna cewa a gwamnan jihar mai ci, wato a Ademola Adeleke, wanda shine ya samu nasara a zaɓen. To za mu kalli darussa da ke tattare da wannan zaɓe, wanda kimanin 'yan takara 15 ne suka shiga wannan fafatawa na zaɓen gwamna, amma dai an ji ɗuriyar uku daga ciki waɗanda suka fi shahara, wato ita jam'iyyar Accord wanda gwamna ke takara a kanta, da kuma jam'iyyar APC wacce ta zo na biyu, sai kuma jam'iyyar ADC da ta zo na uku. To waɗannan dai su ne jam'iyyun da suka fi a fafatawa ko suka fi shahara ko suka fi yin ƙoƙari a wannan zaɓen. Kuma akwai abubuwa da suka taso daban-daban na rashin tsaro a jihar, inda har rayuka da dama sun salwanta a sakamakon zaɓen. To akwai a wato ɓangaren adawa din wanda za mu ce shi gwamnan jihar da ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP, to shi a jam'iyyar Accord wato party ya tafi, wanda kuma ya zama ɗan adawa idan aka yi la'akari da wannan yanki na Yarbawa mai jihohi shida. Za mu ga cewa ita jihar Osun ita tana wannan jam'iyyar Labour, sai kuma jihar Oyo wacce take jam'iyyar APM. Shi ma Seyi Makinde daga jam'iyyar PDP din ya sauya sheka ne zuwa jam'iyyar wato APM. To kaga duka waɗannan jihohi suna adawa kenan. To za mu ga yadda ita jam'iyya mai ci ta ƙasa, wato jam'iyyar APC, ta sha kai duk da irin gudumawar da wasu gwamnoni suka bayar, har kamar ana ruwaito cewa gwamnoni kimanin 15 ne suka halarci wannan zaɓe, da shugaban majalisar dattawa da mataimakinsa da ma kakakin majalisa da mataimakinsa da manya-manyan ministoci da sauransu. To amma duk da haka bai hana APC ɗin shan kai ba. To za mu iya kallon wannan zaɓe a matsayin zaɓe ne na zakarar gwajin dafi wanda ke alamta abubuwan da za su iya faruwa a 2027 na zaɓen gama gari. Wannan ma wasu na hasashen cewa ai yanayi ne ma da aka sanya jiha ɗaya aka taso ta gaba, za a iya amfani da dukkanin ɓangarori na jami'an tsaro da magudin zaɓe na ta hanyar su kansu malaman zaɓen da sauransu. To amma kuma hakan bai yiwu ba. To balle kuma a yi maganar zaɓe na gama gari wanda kusan da shugaban ƙasan da gwamnonin ma kowa ta kansa yake. To ana ganin cewa kamar 'yan Najeriya sun kai wani mataki yanzu da suke iya jajircewa su zaɓi abin da suke so kuma a tabbatar musu da shi. To wannan in ta tabbata haka, to za mu iya cewa dimokuraɗiyya ta samu tagomashi a Najeriya, ta kuma samu nasara. To kafin in shigo da bakon da za mu tattauna da shi a cikin shirin, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, to shirin zai ɗora. A dakace mu.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda na bayyana, maudu'in namu shine darussa daga zaɓen gwamnan jihar Osun wanda ya gabata a ƙarshen makon nan da muka fito. To bakon namu a yau da za mu kalli wannan maudu'i tare da shi shine Alhaji Abdulaziz Idris, wanda yake mai sharhi kan al'amuran siyasa kuma har ila yau ɗan kasuwa ne a lokaci guda, wanda za mu duba wannan maudu'i ta da shi. To Alhaji Abdulaziz, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkamu da wani lokaci, Alhaji Umar.
To madalla. Ana ganin kamar sashen Turanci sun ƙwace kama baki da. To barka da shigowa.
Yawan shigowar ya fi yawa a Turanci.
A Turanci ya sosai kuwa. To bari mu kalli darussa. Wasu na kallon wannan zaɓe na gwamnan jihar Osun da aka kammala, wanda ya ƙare da za mu iya cewa jam'iyyar adawa ce, duk da cewa ita ce dai kuma jam'iyyar da ke mulki a jihar, in aka yi la'akari da jam'iyyar APC da ke mulkin Najeriya da kuma yankin da wannan jiha take, wato cikin jihohi shida, wato huɗu daga ciki duka jam'iyyar APC ke mulki. A wannan zai iya zama kamar 'yar manuniya ko kuma zakarar gwajin dafi na abin da zai faru a 2027, ko dai zaɓen Osun daban na kuma 2027 daban?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar da ka faɗa, ko ka san wato Hausa kan ce, ko kuma in ce mutane kan duba cewar al'amura kowanne da yanayin yadda ke zuwa.
Haka ne.
Wasu dalilan na iya sawa abin da ake expecting, ana sa ran wani abu da zai iya faruwa, sai wani abu daban ya faru.
Ya faru.
Ko ba gane ba? Amma abin da ake yake faruwa ya faru a jihar Osun a wannan karan, ba wai yana nuna cewar ga lalle hakikanin abin da zai faru a 2027 ba, bi ma'ana zaɓe da ke tahowa a nan gaba na ƙasa gaba ki ɗaya. Shi dama irin wannan zaɓen da akan kira wato off cycle election, bi ma'ana wanda ya kubce daga asalin jadawalin yadda aka saba yi gudanar da kowane irin Yana bambanta, in ya zo yana iya zuwa da ƙalubale daban-daban, kuma yana iya samun bambance-bambance.
zaɓe na gama gari.
An yi su da yawa. Alal misali, ba da jimawa ba, kafin a zo ga Osun ɗin, dan koma baya kafin in ba da ansar cikakkiyar abin nan.
A nan bara za ka koma kenan?
A ina so in koma jihar Edo, wanda aka gwabza tsakanin wato kamfanin APC da kuma na PDP a lokacin, ina maganan lokacin
Ko ka ce tsakanin ma Adam
Adam da Godwin
Obaseki. Haka.
Shine nake so in ba da bayani akan so. A lokacin wannan gwabzawar da aka yi, da yawan mutane sun ɗauka cewa ai APC za ta ƙwace ita wannan jihar a wannan lokacin, amma sai aka samu bambancin abin da ake expecting, abin da ake sa tsammani. Sai ya zo ya zamana still Godwin Obaseki a lokacin ya riƙe kujerarsa, duk da baya tare, baya cikin jam'iyyar da ke gwamnatin tarayya. So wannan ba bakon abu ba ne, an sake gwabza irin wannan, ina jin wace jiha ma, akwai jihohi nake ganin da an sake gwabza irin wannan,
Ko jihar Kano ba ta cikin lissafin?
A jihar Kano ba ta ciki, tunda ita bata fita daga off cycle ba.
Oho, bata fita off cycle ba, haka ne, ba off cycle ba, sai dai Kogi, amma ita kuma Kogi wacce aka yi zato ita ta dawo.
Ta dawo.
Eh, haka ne.
So saboda haka dai abin da ya faru a jihar Osun manuniya ne, amma manuniyar wato ba wai manuniya ba ce wata ke nuna cewar wane ne zai ci zaɓen shugaban kasa ko wane zai ci zaɓen gwamna a wuri kaza ko kaza. Abin da ya faru shine akwai bambance-bambancen wato ƙoƙari na gwamna a kowace jiha.
Eh, haka ne.
Gwamna Adeleke ya yi ayyuka waɗanda ya taɓa rayuwar mutanen jihar Osun. Alal misali, in ka tambayi 'yan jihar, musamman abin da ya shafi wato ma'aikata da kuma malaman makaranta, yana biyan su kuɗin albashi akan lokaci. 'Yan fensho ya biya su kuɗin fensho ɗinsu. A mulki da aka yi na baya kafin zuwansa, akwai mutane da an riƙe musu wasu kuɗaɗensu.
Na 'yan kwangila.
Na 'yan kwangila da na 'yan fensho da na malamai da na ma'aikata.
Duk ya biya.
Duk ya biya. Ta haka ne kake taɓa zukatan jama'a, ko ba gane ba? Hatta wasu su ce a ai bai aikin komai ma a jihar Osun. Ah no, ya yi daidai gwargwadon abin da zai iya yi, ko ba gane ba? Yasa in jihar Osun su ga cewar a har yanzu su suna buƙatar sa, yana da kyau su bashi wa'adi na biyu domin ya kammala wa'adinsa, ya cika shekara 8, kana in ya so ya tafi. In ya so wanda zai zo daga baya sai a gani shi zai abin da ya fi shi ko kuwa. To saboda haka idan mun ɗauki wannan a matsayin darasi, shi zaɓe da za a yi mai zuwa a nan gaba na 2027, wanda zaɓe ne na gabaki ɗaya, zai zama kamar wani hange ne na cewar a to fa ga irin abin da ya faru a Osun, to zai iya faruwa a wasu jihohi na gwamnoni. Akwai gwamnonin da jam'iyya mai mulki tana ganin kamar za ta iya karɓar jihohin, musamman a yanzu da kaga mafi aksarin jihohin da ba sa tare da gwamnatin tarayya ba su wuce guda biyu ba zuwa uku. In ka cire shi Osun ɗin, sai Oyo, sai Bauchi.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne? To saboda haka waɗannan jihohin
Sai har da Anambra ai.
Ok, da Abia da Anambra.
Abia da Anambra.
So su ne kawai muke da su wanda suke ba sa cikin layin Su biyar.
Su biyar ne.
Idan ka duba za ka gane cewar wato ya danganta da irin jajircewar da gwamnonin suka yi a jihohinsu, shine zai nuna ko a karɓe, APC ta karɓe, ka gane,
ko kuma 'yan adawa
su ci gaba da zama su riƙe mulki a jihar. Ko da mako gwamnan ya gama wa'adinsa na biyu ne, zai kawo wani ne, akwai yiwuwar ya iya sa wanda yake so kuma ya ci zaɓe, matuƙar 'yan jiharsa sun yarda cewar sun yarda da mulkinsa, ya yi adalci, ya kamanta gaskiya, ya yi riƙon amana, to za a iya samun bambanci da yadda ake tunani.
So wannan ba zai zama zakarar gwajin dafi ɗin kenan na hukunta jam'iyya mai ci ta APC cewa haka zai faru a kowace jiha, kamar yadda in ka kalli kafofin yada sada zumunta haka ake faɗa? Wannan ba haka ba ne?
Ba lalle ya zama haka ba. Abin da ya sa na ce haka shine, kaga musamman inda za ga mutane suna ba da manuniyar ko suna ganin kamar manuniya ne, batun zaɓen shugaban kasa ne number one.
Eh, haka.
Shi kuma zaɓen shugaban kasa yana da wani sarƙaƙiya a asalin yanzu yadda abubuwan suke, yadda siyasa take tafiya.
To, me ya sarƙaƙiya?
To, sarƙaƙiya da ta ce shine, in ka tashi dubawa za ga cewar da shugaban ƙasa mai ci yanzu, President Bola Ahmed Tinubu, da 'yan adawa, in ka ɗauki 'yan adawa, ka ɗauka babban mai ƙarfi mafi adawa wanda adawarsa za ta iya yin tasiri shine Alhaji Abubakar Atiku fiye da kowanne. Ka ɗauko na biyunsa mai Obi, ka haɗa, ko ba gane ba? In ka ɗauki kowanne a ƙwaryar shansa, in ka kalle shi har yanzu, abin da Hausa ke cewa bunsuru ne bai kai barbara ba, amma ya cika fage da wari. Abin da ya sa na ce haka was because har yanzu ba su gama inda wani abu da nake so mu duba shine a 2014-2015, lokacin da aka yi ƙoƙarin a yi haɗaka a haɗa APC, a daidai irin wannan lokacin da ake magana a yanzu, jam'iyyar adawa ta APC ta karɗaɗe ko ina. Ko ina ka je labarin ta ake kuma maganar ta ake yi, ko ba gane ba? Kuma za a ga a lokacin wannan ita gidan jam'iyyar a wancan lokacin da take APC tana adawa, Gidanta a haɗe yake, ɗinkewa yake.
Eh, ɗinkewa.
Kuma mutane ƙara shigowa suke, ambaliya ake samu ana shigowa.
Haka ne, saɓanin
Sabanin su wannan adawa na farko, har yanzu a rarraba suke. Point na farko da nake so in making, baya da za a yan adawa su iya karɓar gwamnati daga hannun da su karɓi mulki daga hannun gwamnati mai ci, matuƙar ba su iya haɗa kansu ba. In dai an tafi a rarrabe, babu kan da za su yi, ban ga dabarar da za su yi ba su iya karɓar mulki a hannun gwamnati mai ci.
APC.
Ka fahimce ni? Sai abu na biyu da nake gani shine, wato ita jam'iyya mai ci yanzu wadda take da gwamnatin tarayya, in ka duba a yau ɗin nan magana da ake yi, wato su suna ƙara tattara ƙarfin su guri guda ne, kuma suna neman hanyoyin da za su bi su tabbatar da cewar barakar da take a can gidan ba su iya gyara A siyasance kenan.
Wannan a siyasance kake magana, ba magana masu kaɗa kuri'a ba.
A ba magana, ban zo kan masu kada kuri'a ba.
Oh, ba mu zo kan magana masu kaɗa.
Ina magana ne akan su party din.
Eh, na'am.
Kafinta da kuma su 'yan takarkarin. Alhaji Abubakar Atiku da ake ganin sa shine zai iya, alal misali, zai iya karɓa idan har tun da haɗuwar su da Obi ba ta yiwu ba. Tun daga wani lokacin na san cewar abu ne mai wahala. Amaechi da ya ɗauka a matsayin deputy, Amaechi ba da kwakwaran strong base na political structure a South South Gaba ɗaya South South.
A kudancin Najeriya. Oh, amma yankinsa kaɗai?
Wike ya fi shi ƙarfi.
Amma South South ɗin?
A South South.
Ba ma kudu gaba ɗaya?
A ba kudu gaba ɗaya ba. Daman kudu ai kaga ɓangaren Yarbawa ba zai ba da wani tasiri. Mu ma ɗauke ma dan minimum yana da shi bai wuce 2 or 3 4 5% ba. Amma inda ka fito a ake fara duba. Inda ya fito ɗin nan, a yanzu magana da ake yi a yau, Wike ya mamaye siyasar South South. Magana ta gaskiya, in dai za a faɗi gaskiya ne, ba wai magana ɓoye ɓoye.
Duk da shi ya zo bayan Amaechi.
Ya zo asali ma Amaechi ma ya ɗabbaka tunda ya masa chief of staff, commissioner ne, mai da sauransu, ko ba gane ba? Amma an waye gari a yau a Wike ya ƙwace siyasar South South daga hannun dukkan wasu jigajigai da ake expecting, har su Peter Odili.
Odili.
Duk ya ƙwace yanzu a hannunsu, ko ba gane ba? Mutum guda ma da ake ganin maybe zai iya sa hannu ko kafa ya shure Wike shine maybe, alal misali, Goodluck Jonathan.
Oho, eh.
To shi kuma Goodluck Jonathan ya zama
Har yanzu ma bai samu ma jam'iyyar
ya ba ma magana jam'iyya ba, abinda Hausa da Tura ke cewa toothless bulldog. Ai ne Goodluck Jonathan a yau, wato kare wanda ba da haƙorin da zai iya yin cizo. Ka fahimce ni?
Eh.
Saboda haka ba zai iya yin wani tasiri ba. Don haka a yau magana da nake gaya maka, wallahi ba magana wasa ba, in dai ka samu 'yan South South ko South South, in ka same su, wato hakikanin 'yan South South, za su gaya maka a yau cewar babu wani wanda ya kai Wike political structure a South South.
A haka ne. Eh, haka ma ya nuna.
Saboda haka Kaga kenan Amaechi tasirinsa kaɗan ne. Shi yasa nake ganin akwai babban ƙalubale a ɓangaren Atiku, domin arewacin Najeriya gabaki ɗaya na san ba za su iya kawo ƙuri'unsa gabaki ɗaya shi kaɗai ya ci zaɓen Najeriya ba.
Shi kuma bai nemi sasanci da Wike ɗin ba.
Bai nemi sasanci da Wike ba. In fact, ai magana sasanci ma ta wuce.
Ta wuce, eh.
Ba magana ta dama. In ka kula a yadda ake tafiya a yanzu, magana ce guda ɗaya, shine ya zai sasancinsa guda ɗaya ne dama, shine da Peter Obi.
Eh, haka ne.
Sai aka gagara yin wannan sasancin. Babbar hikimar riƙe mutane irin su El-Rufai was because idan El-Rufai yana nan da ADC ba za ta fashe ba.
Oh.
Kwarai kwa.
Sun yi lissafi ne.
A lissafi ne wanda yake an yi calculation. Ai siyasa ana yin ta da lissafi ne. Riƙe El-Rufai, cire shi daga cikin wannan team ɗin, shi ya kawo barkewar Obi da Kwankwaso suka fice.
Tunda ko APC ma da kake magana a baya yana ya taka rawa sosai.
Daga nan kuma an ƙasar Atiku. A yaya taka rawa? Mutumin da shi ne ma ya kiɗan sai rawar sama a lokacin APC.
Shi ya dawo da Buhari ma bayan ya ce ba zai sake.
Kwarai kwa. Shi ya dawo da shi, shi ya haɗa turka-turkan meeting da aka yi na farko da na biyu da na uku da na har na ƙarshe, har wanda shi Buhari ya yadda, Tinubu ya yadda cewar ya sun yadda za su mara Buhari baya a haɗaka a ture Jonathan da gwamnati. El-Rufai shi ne mastermind na wannan. To kuma mutumin da ya wannan, kai kana gwamnati ka san cewa zai iya tumɓuke ka, zaka bar shi? Siyasa ta fa ake, ba wani abu ba, wani abu ba. Wannan magana ce ta
To amma kuma ga wasu turaku da shi ɗin ya kasa tsallaka su, da ya tabbatar kila yana sane akwai turakun, ai da bai kamata ya faɗa ba ko?
Shi wa?
Shi El-Rufai.
Eh, da ƙwarai kwa, an kafa masa kamar da kace ramuka ne aka yi masa na in ka taho da gudu ka faɗa. Kuma ya san da su. Ko ba gane ba? Ya san da su.
Har ya je faɗa.
Har ya zo kuma ya faɗa yana gani. So kaga shi ma ya kuskure ta bannasa. In mun da kuma da ɓangaren su masu kaɗa ƙuri'a,
A kafin mu je ga masu kada ƙuri'a, in ba Amaechi Atiku ya ɗauka ba a kudu maso kudu ɗin da kake magana, wa ya fi Amaechin cancanta da ya ɗauka ɗin?
To na
An ce ya yi kuskure a baya lalle wajen a matsayin ya ɗauki Wike, ya je ɗauko Okowa, wanda ya kai su ga durƙushewa ma jam'iyyarta.
Okowa, yes.
Akwai wanda ya fi Amaechin yanzu da zai iya ɗaukowa a jam'iyyar ADC?
Magana ta gaskiya, idan ma da har akwai, kana ji ko? To su kuma wanda muke ganin za su iya, zai iya ɗauko su ma su zo su ce za su tafi tare, kuma tafiyar ta Atiku ta yi tasiri. Ka gane, in ka cire Peter Obi alal misali, maybe alal misali da an ci an ɗauko Peter Odilin, domin shi Peter Odili a South South faza ne.
Eh, duk da ba kuɗi dai a ake gani a hannunsa sosai.
Yana da respect, yana da har yanzu yana da political structure, ana respecting ɗinsa a South South. Magana ta gaskiya, ana respecting ɗinsa, ko ba gane ba? To amma abu ne mai wahala ma, domin shi Peter Odili, in ka kula yanzu siyasarsa, musamman a wannan ɗan tsakanin da ya koma ɓangaren Fubara, a ɓangaren rikicin da ake tsakaninsu da Wike, to wani hima ya ɗan ja masa wani ɗan layi.
Koma baya.
Dan koma baya a fannin siyasa, amma ana respecting ɗinsa. Dama a guda ɗaya shine Atiku, abin nan da ya kamata baba Atiku shine Peter Obi. Bai kamata su bar Peter Obi ya fice daga jam'iyyar ADC ba. To amma dai kamar yadda na gaya maka, ita siyasa kowa yana nasa lissafin ne. Lissafin da suka yi, suka fita da shi da Kwankwaso, suka koma NDC, wanda kuma jam'iyya ce wadda at any moment kotu tana iya fasa ta ma.
Kwankwaso. Eh, ita NDC bata tsallaka ba kenan.
Har yanzu ba ta gama tsallakewa ba. To duk gaba ɗaya abin da formation ɗinta da komai ai court order ne, kuma akwai challenges, an kai challenge ina court, har yanzu ba gama akai ba, ko ba gane ba? Amma jam'iyya substantive guda ɗaya ita ce ADC, wadda ta ka iya kaiwa ga gaci.
A To amma ita din ma akwai wasu shari'un.
Akwai shari'u, amma duk nata shari'un ba za su yi zafi kamar na NDC. NDC ana iya mata fa, ana iya mata irin Barin makauniya, gaba ɗaya komai ya zube a lokaci guda.
Kwab ɗaya.
Amma ADC ba za a mata haka ba, bisa ga yadda yanayin shari'ar ADC yake tafiya, ba lalle a yi mata haka ba.
Ya zo,
Amma yanzu abin da ya kamata shine, idan har kamar yadda ake faɗa wai 'yan adawa za su iya haɗa, ni a tunanin abu ne mai wahala, amma da za su haɗu din da shine zai iya yin tasiri. Amma da za su yi haka tun farko da an yi shi. Amma tun da na ga Kwankwaso ya fice, Obi ya fita, daga na san cewar abin da ya faru a 2023 shine zai maimaita kansa a 2027. Abin da ya sa Obi ya yi asarar ɗimbin magoya bayansa.
Shi Peter Obi?
Kwarai kwa, daga ɓangaren abin da ake kira Obidient. Da yawansu waɗanda masu faɗa a ji ne kuma cewa nuna mutane ku yi gabas ko ku yi yamma ne, da yawa sun bar shi.
Ina suka koma?
Wasu koma jam'iyyar APC din ba, wasu kuma suna nan a cikin jam'iyyar ADC. Shi kuma ya bar sa ya tafi NDC.
NDC.
Ka fahimce ni? Akwai waɗanda suna ganin cewar a tafiyar sama gaba ɗaya ma ashe ma shirme ne. Mafi akasari an zo an yi interview ɗinsa akan me yake da shi wanda in ya zo ya tumɓuki Tinubu, in ya hau gwamnati zai abin da yake 'yan Najeriya za su ji daɗi, kuma zai canza, zai bambanta da gwamnatin da Tinubu yake gudanarwa. In ka kula, duk maganganunsa babu abin ɗauka a ciki.
To duk da wa'adi guda da yake cewa.
Wanda Duk da wa'adin guda da yake, ina wa'adi guda ma zai iya kai maka kai wani abu? Ai President Bola Ahmed Tinubu ba wai ba shi da jadawali mai kyau ba ne, ba wai ba shi da tsare-tsare na gwamnati mara kyau wanda ba su da kyau ba ne, a'a.
To me ina?
Tsare-tsarensa suna da kyau, ko ba gane ba? Amma abin da ya faru shine dama in ka ɗauki cewar kai kana tunanin wai wa'adi ɗaya zai maka, ba zai yi ba. Nigeria is a very complex society. Ka fahimce ni? Yadda za ka gudanar da mulki.
Wasu na ganin wa'adi biyun ma yayi kaɗan, kuma ka ce za ka
Amma a taƙaice, yawwa, a taƙaice in kai biyu dai, in akwai ko a cikin abubuwa guda biyar ka zo da su kuduri kake so ka yi, in kai a cibin uku, ai kai ƙoƙari, ko ba gane ba? Amma matsalar shine shi ma President Bola Ahmed Tinubu da yasa ake ganin kamar bai komai ko baya yin komai, mafi akasari, yes, akwai musa, akwai yan adawa wanda su komai za ka yi madam ba za su gani ba. Akwai kuma na biyu shine babbar matsalar dama tattalin arziki.
Yawa, nan ya fara tabawa kafin ma ya shiga ofis.
Nan ya fara taɓawa. Wannan shine babban in ma akwai wani price da President Bola Ahmed Tinubu zai biya na ya rasa kujerarsa, to wannan guda ɗayan ɓangaren tattalin arziki da ya taba shine na farko. Kafin ce ni? To amma 'yan Najeriya ya kamata su gane, ko da ma an koma baya fa, waye ita sai ina za a fara?
Wannan matsalar da muke fama da ita, tattalin arziki, duk da ba ita muke tattaunawa ba, za ta yi tasiri a dukkan wannan zaɓen da za a yi na 2027, mun sani.
Haka ne.
Ka fahimce ni? Amma kuma to inda gizon yake sakar, ina ne in Najeriya za su fuskanta idan ba President Bola Ahmed Tinubu ba? Wani dan jam'iyya, wace jam'iyya ce, kuma wani dan takara ne zai iya ya zo ya bambanta? Yan siyasa fa duka iri ɗaya ne.
Duka iri ɗaya ne.
Duk zancen ɗaya ne. Magana ta gaskiya, mutane kawai ba sa yarda ne.
Eh, amma Kwankwaso da Obi tsarin su bai dan sha bamban da na Atiku da kuma na Tinubu ba?
Babu.
Wajen misali ganin za su iya taɓa rayuwar talaka.
Alal misali, ina zuwa Ina zuwa. Ai a Hausa ka ce tun rangi
Turan zane.
Ka ɗauki Peter Obi alal misali, ka je jiharsa ta Anambra ka bincika ka ji daga lokacin da ya gwamna har lokacin da ya kammala ai wa'adinsa na gwamna, waɗanne irin ayyuka ya na kawo ci gaba a jiharsa? Ɓangaren ilimi me ya yi? Makarantu nawa ya gina? Asibiti guda nawa ya gina? Ka gane? Fannin jin daɗin ma'aikata me ya yi? Ka fahimce ni? A ɓangaren industry, banda kamfanin giyarsa da ya gina, ya ɗauki kuɗin gwamnatin jiha ya je ya zuba a ciki, ka gane, wai a matsayin investment.
Amma ya sha ce oho, eh, haka ne, investment ne yawa jihar.
Ka gane me yi? Ai in ka kula, shi ma ba wani abin da ya ajiye wa jiharsa. Ai in za duk abin da za ka fara yi daga gida kake farawa, ko ba gane ba?
Eh, to mu dawo kan mataimakinsa. Shi bai yi wasu abubuwa da suka bambanta da saura ba, saboda ya taɓa rayuwar talaka kai tsaye, musamman batun ilimi da kake magana, da kuma social immunity kansa, a ce za a aurar da zawarawa, a aurar da kaza, a taimaki marasa galihu, a shiga kuma ba girman kai, ana mu'amala da kowa, su Karota ɗin nan da sauransu.
Shi Kwankwaso?
To wannan ba zai nuna kamar za su bambanta da sauran?
No, shi mai girma Kwankwaso ya yi ƙoƙari ta wannan fannin, musamman ɓangaren ilimi. Babu ko shakka, tun daga lokacin Audu Bako ba a samu a jihar Kano ba a samu gwamnan da ya kalli ɓangaren ilimi da basira da hangen nesa da kuma wato ba tare da cewa sai dan wane ba ne ko dan wane, ko ba gane ba? To Kwankwaso ya buge kowa a wannan wurin. Ya excelling a wannan fannin, tabbas babu ko shakka. Wajen mu'amalarsa a jihar Kano, da ke mafi akasarin 'yan siyasar jihar Kano, mafi akasarin su 'yan siyasar aƙida ne, wannan shi yake bashi added advantage, shi Kwankwaso.
Oh, to.
Kafin ce ya taɓa rayuwar mutane da yawa mai kyau.
Eh.
Amma matsalar da take faruwa shine a yau a Kano ana samun wasu sababbin tasowar matasan siyasa irin su Barau Jibrin, wanda suna da large followers su ma. Mun sani, yes, Kwankwason ya fi su ta wannan fannin tunda an daɗe ba yau, su kwanan nan suka shigo, amma su ma suna ja.
Eh, tauraruwar su din tana Akwai su Garo, wani Murtala Sule Garo, suna
Tauraruwar su tana tashi yanzu. Murtala Garo, deputy gwamna na yanzu da sauransu. Kafin ce ni da irin waɗannan suna da tasiri a ɓangaren siyasar jihar Kano a yau. Abba Kabir Yusuf, wanda shi Kwankwaso ya goyo a baya ya kawo Government House in Kano, yana yin ayyuka wanda kowa yau in ya je Kano
Ko ba ka san sa.
Ko ba ka san Abba, yau in ka je Kano za ka tabbatar da mutumin nan yana aiki. In dai za a zaɓi mutum dan aiki ne, ko ba gane ba, ba aƙida ba kaɗai. Domin su matsalar, kamar yadda na gaya maka, jihar Kano sun fi ko ina aƙida. Mun dai magana siyasa ne, za ka iya kai aiki ma, amma an aƙida ta mabanta sai su ƙi kallon aikin.
Tun salon da Malam Aminu Kano, ya kawo tana tasiri har yanzu.
Aminu Kano Har yanzu bai bar zukatan
To bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalli wasu bangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa ke kasancewa, inda muke kallon wato darussa daga zaɓen gwamnan jihar Osun, watakila ko zai iya zama zakarar gwajin dafi da za a hukunta zaɓen 2027, cewa 'yan adawa ne za su iya samun nasara ko akwai saurari na akaba. To sannu a hankali dai bakon namu wato Idris Abdulaziz yana ta mana fashin baki da dalilai na yadda abubuwan za su iya sha bamban idan lokaci ya zo. To amma dai za mu ɗan numfasa yanzu mu tafi hutun a rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, Tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da ƙwararren mai fashin baki kan harkokin siyasa kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, wato Alhaji Abdulaziz Idris, wanda muke duba batun a darussan da suka biyo bayan zaɓen gwamnan jihar Osun da kuma yadda ake ganin zaɓukan 2027 za su iya kasancewa. To Alhaji Idris, Abdulaziz Idris, barkanmu da dawa.
Barkanmu da wannan lokaci.
To mu sake komawa jihar Osun ɗin, tunda mun fita buga misali daga wasu jihohin har muka tafi shugaban ƙasa, amma kafin mu koma shugaban ƙasan, wanda nan za mu karkare shirin, akwai yiwuwar ma mu duba waɗansu jihohi kamar jiha ta Gombe, inda Pantami ya sake bulla a wata jam'iyyar da ake ganin zai iya ba jam'iyya mai mulki matsala a 2027 ɗin. To amma mu koma jihar Osun ɗin tun farko ma, menene dalilan da suka kake ganin suka ba shi Adeleke nasara har ya yi fintinkau ga waɗannan, duk da irin 'yan siyasar da an ce gwamnoni sun fi 10 suka taru a jihar nan, ga kakakin majalisa, ga Senate President, ga ministoci da yawa an je, kuma an yi zargin ma kamar a kuɗi sun yi aiki da sauransu. Ya aka yi ne kamar nasarorin da ka yi batun aiki dai da ya yi na taɓa rayuwar talaka, baya ga wannan menene kamar sirrin nasararsa?
Na'am, to shi gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun yana ɗaya daga cikin gwamnonin South West, wato kudu maso yamma, wanda wato tun a farko in ka kula da yadda ya zo har ya ci zaɓen 2023, ko in ce 2022.
22 ne, eh.
2022, ya kasance ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jihar wanda ya samu advantage na ɓangaren da ya fito a cikin ita jihar ta Osun, wato ɓangaren inda ake cewa Ede. Su ɓangaren Ede ɗin nan wato ɓangare ne wanda suke su ne mafi rinjaye, mafi yawa, kuma ɓangare ne wanda yake ya fi tasiri ta fannin abin da ya shafi wato harkokin kasuwanci da wato dukiya, mallakar dukiya a wato ita a jihar Osun.
Suna da manyan 'yan kasuwa.
Suna da manyan 'yan kasuwa da manyan ma'aikata da kuma wato masu ilimi da yawa. Su ɓangaren wato suna da jajircewa a fannin wannan fannin.
To amma kai maganan yankin da ya fito, kamar Yarbawan ma suna da kabilu ne cikin su?
A ƙwarai kuwa, ita kanta jihar idan
Don wani yana ga an ce Yarbawa kawai shikenan abu ɗaya ne.
Yanzu haka za ka ɗauka, amma alal misali kai ai daga jihar Gombe kake, ko ba gane ba? Tabbas kai ka san cewar ɓangaren su Kumo, Billiri, Kaltungo yayi region din yayi daban da ɓangaren wajen su Gombe, haka je Dukku, har ka tafi su abin da suna faɗa da sauransu, ka gane akwai wasu bambance-bambance na siyasa da ƙarfin arziki da ƙarfin ilimi yana tasiri.
Duk da al'ummar ɗaya ce.
Al'ummar ɗaya ce, amma wannan yana tasiri. Ilimi, dukiya, jajircewa, shiga ayyukan gwamnati, duk waɗannan suna tasiri. To su ɓangaren Ede din suna da ƙarfi, fi sabilillah, suna da ƙarfi mai yawan gaske ta wannan fanni. To wannan advantage ɗaya daga cikin advantage da shi Adeleke yake da su. Na biyu, da ya karanci cewar shi ɓangaren salama shine mafi rinjaye, kuma a baya gwamnatoci da aka yi na baya ba daga ɓangaren aka yi su ba, kuma bayan wannan ba su yi wa yankin aiki ba. Da ya tashi ya ware kaso mafi tsoka a cikin shekarun nan 3 zuwa 4, sai ayyuka fiye da kowane yanki a cikin yankin su, abin da ya shafi ruwa wa hanyar mota, hanyoyin wato kwalta da ake cewa hanyoyi, ya gina hanyoyi, ya gyara makarantu da wasu abubuwa, ko ba gane ba, sai ya fi mayar da muhimmanci ta wannan fannin.
To abin da ya sa sauran ɓangarorin guda biyu suka rinka jan haushin, saboda ganin cewa dan me yasa zai mai da hankalinsa wajen yin aiki a wannan fannin nasa, ko ba gane ba? Sai abu na biyu zuwa uku, su manyan 'yan siyasar jihar Osun, irin su shi Bisi Akande, su Oyinlola da sauransu, ko ba gane ba, da ba su mara masa baya ba, a sun mara masa baya a 2022.
Amma wannan
Amma a 2026 yanzu sai suka cewar bari su koma ɓangaren APC, saboda musamman saboda ganin cewar su save face a fadar shugaban kasa, sai suka koma ɓangaren. To amma abin da ya faru shine su mutanen jihar Osun sun karanci wasu abubuwa guda biyu zuwa uku game da al'amarin mulkin Adeleke. Akwai wasu abubuwa da gwamnatocin baya suka ƙi kulawa su yi, musamman abin da ya shafi har ta harkokin addini. Adeleke practicing Christian ne.
Yawa, to dama inda na so mu taɓa.
Jihar Osun musulmi sun fi yawa a jihar.
Sun fi yawa, da kashi 70 da wani
Amma shi abin da ya faru shine shi mahaifiyarsa musulma ce, babansa ne Kirista, ko ba gane ba?
Na'am.
To abin da ya tashi shi yake yi, shi baya bambanta magana addini in ya tashi magana aiki ko ba da wuraren gurabe ko wasu abubuwa da suka shafi irin wannan.
Dama Yarbawa ma kamar ba su da wannan.
Eh, ba su da wannan. To shi ya zama kwata-kwata ma baya kamar ma in ka je ba za ka ce ma shi Kirista ba ne, dan ya tashi ma wani lokacin event na musulunci zai je, sunansa Nuruddin. Baba sai in ya je gaban ta ba ta kiransa da wani suna, sai da ce masa Nuruddin.
Nuruddin, to.
Nura sunansa. Ko ba gane ba? To shi ba ya ki ɗaukan wannan aƙidar cewar shi akwai wanda sun so su cusa masa.
Eh, ki ɗauka.
Ya ki ɗauka, sai ce a'a, ni uwa ta musulma ce, ko ba gane ba? Saboda haka da ya ki ɗauka, sai wannan ya yi masa ya yi tasiri a zaɓen sa na 2026. Abu na gaba da ya taimaka masa wajen cinye zaɓe a jihar shine fitaccen mawaƙin nan Davido.
Wanda yake kamar ɗa gare shi.
Da ne, tunda kanin shi Adeleke kanin mahaifinsa. Davido ba wai a Osun, jihar Osun kaɗai ba, hatta a Najeriya yana da large followers.
Ai ba ma Najeriya kaɗai.
Ko ba gane ba? Haka kuma a duniya ma yau an san Davido.
Eh, kware kuwa.
To abin da ya sa ma ya yi tasirin, ba wai dan ma an san Davido ba ne tasirin. Shi Davido yana daga cikin wasu matasa a Najeriya wanda ba su fi huɗu zuwa biyar ba wanda wanda suna taimakon al'umma.
suka taimaki ma Eh, gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Ba wai siyasar kaɗai ba ma. Shi Davido, wanda suke kusa da shi sun yi yaƙini cewa yana ɗaya daga cikin matasan da hannunsa a buɗe yake.
Zai samo kuɗinsa.
Zai samu kuma zai kashe wa matasa duk abin da kuke so zai muku. Kuma su wa suke zaɓe? Matasa ne.
Matasa ne, ƙwarai kuwa.
Saboda haka ya goyi matasa da yawa a bayansa, ya ba su motoci, ya yi musu abubuwa abubuwa da yawa.
Ya kai wasu ma ƙasashen waje.
Wasu ya kai su ƙasashen waje, ya musu kuɗaɗe, wasu ya ba su scholarship. Ta yaya za ku zo rana guda kai ba ka yi duk irin wani abubuwan da waɗannan mutane suke ba, kuma ka ce za ka ture su da
To amma ina tsohon gwamnan jihar ya makale ne har jam'iyyarsa ta zo ana magana 511,000 da Adeleke nasara, amma ana cewa ADC ta Aregbesola tana da sha dubu sha. Ina kamar me ya faru da shi ne shi har ADC ta yi baya haka?
To abubuwan da ya faru, shi Aregbesola ya rusa siyasarsa da kansa tun a baya. Na farko, farrakawarsa da shi da Tinubu yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo masa tasirin rashin tasiri na farko. Na biyu kuma, a lokacin da ya
Wasu na ganin kamar ya ci amana ko butulci ne ko kuwa meye irin.
Akwai siyasa duk ta gaji butulci. Ba wanda dan kai butulci a siyasa ma bai zama ba, musamman ma a yankin Yarba, su ba komai ba ne. Gwara ma a yankin mu in aka ce kai butulci sai ake kallon ka da wani abu, amma su a Yarba dama a ka saba alkawari shi ne a yi butulcin ko? To su a gurin Yarba ba komai ba ne.
A wani ya goya ka dai ma'ana.
Kuma kai masa abin nan ba.
Haka, eh.
To abin da ya faru a Aregbesola abubuwa ne wanda suke dole dama in ɗan siyasa irin wannan zai rusa tsarin structure na siyasarsa. Lokacin da Aregbesola ya zauna ya yi gwamnan jihar Osun State, kamar yadda na gaya maka, akwai haƙoƙi da yawa na ma'aikata da ina 'yan fensho bai ba su ba. Haka ya tafi ya bar gwamnati. Bayan ya tafi, kana jigo, da ya zo gwamnatin tarayya ya yi minista na interior kusan tsawon shekara 8.
Kuma bai gyara kurakuran ba.
Bai gyara ba. Hasali ma abin da ya faru shine maimakon ya ɗauko 'yan jiharsa wanda ya kamata ya taimaka musu ta fannin su ma in ya taimake su ai za su taimaki gida, to bai yi da su ba. 'Yan jigajigan siyasarsa duk kuka suka rinka yi da shi a lokacin da ya zo zama ministan interior.
Babban kuma waje ne.
Babban waje ne wanda zai taimaka musu, ga wurare da yawa da zai ba su, in aikin kwangila ne, ma'aikata ne, waye me, alfarma iri daban-daban.
Wato harkokin cikin gida.
Harkokin cikin gida bai ba, magana ta gaskiya, wallahi da yawan su zai left stranded. Can gwamnati ba ta tare da su, a nan kuma bai yi wani abu na ya taimaka musu ba, saboda maybe a tunaninsa a wancan lokacin yana ganin ma ba buƙatar musu ma, saboda yana ganin me zai ma nema. Sai kuma yau gashi ya dawo.
To wannan ya tuna min jihar Kebbi, inda tsohon gwamna Bagudu ya yi kurakurai, amma da ya samu minista sai ta gyara matsalolin da ya kula a baya bai yi ba.
Wanda bai iya gani ba.
Ya jajjawo mutane. Shi Aregbesola bai mai da hankali.
Bai yi wannan ba, bai mai da hankali ta wannan fannin ba. An ban da haka, jam'iyyar ADC kaga is an indicator, ko kuma in ce wani manuniya ne. Jam'iyyar ADC da ake ganin cewa ita ne za ta yi tasiri a zaɓen 2027, to amma sai ga a zaɓen jihar Osun ma, inda take da babban sakataren kasa, kuma former gwamna, kuma former minista, ko ba gane ba, former commissioner a jihar Lagos.
inda ma take da babban sakatare, Ya kamata a ce in bai yi na ɗaya ba dai A ce ya yi na biyu.
Yayi na biyu. To na ɗayan ma shine expectation na mutane, a dalilin da yasa, saboda ana ganin a yau mutane da yawa sun karaya da al'amuran jam'iyyar APC.
APC.
Ni dan jam'iyyar APC ne, ba boya zan yi ba, amma na riga na sani akwai karaya a zukatan jama'a da yawa. Ko ba gane, hatta a yankin Yarba haka ne. To amma abin da zai sa ka gane cewar ba nan gizo ke sakar ba, har yau mutane suna da fahimtar cewar akwai dan adawar da zai zo ya maka magana, kai ka san cewar in ya zo ya maka magana ma, daman magana dai ta banza ce kawai, ba wani zane za a canza ba idan an zo gidan. Yadda dai aka saba din haka za a ci gaba da yi. Yan siyasan nan dukanmu da kake gani, kusan zan iya ce maka duk jirgi ɗaya ɗauko mu.
Bambancin jam'iyya ne kawai.
Kawai bambancin jam'iyya ne. Kuma a bambancin jam'iyya ya gada ma ai daman duk kana wancan jam'iyyar, yau gobe ka dawo nan. So what is the difference? Kawai abin da ya faru shine yan Najeriya, ina ganin abin da ya kamata su rinka lura da wa za su zaɓa shine, idan kun ba da shugabanci, wane ne ya yi muku aikin yi, waye bai yi ba. Aregbesola yana da Yano ai maganar jam'iyya yana da tasiri, a yi amfani da jam'iyya, ko ba gane ba, amma
Ba jam'iyya ba kenan. mafi muhimmanci dai
a duba mutum, ko ba gane ba. Aregbesola ya kamata a ce wannan manuniya ne ma jam'iyyar mai ci ADC ta iya kai ba na biyu, ba magana APC ba ake, amma sai ga APC da kyar aka kada ta, duk da ana ganin wai an yi tarayya, ministoci sun je, gwamnoni sun je. Ai ba wannan ba ne, ba a nan wai bodarin an danne bodari kai ba, ko ba gane ba, inda tsayar take ta baya ne.
ba nan Can baya ne.
Ko ba gane ba, saboda haka su waɗanda suka je, shugabanninmu na jam'iyyar APC, dama sun je da abu guda biyu ne: imma a ci zaɓe, imma kuma a faɗi zaɓe.
A to ai kowa ma da su ya je.
Dan wato idan kowa ku da su ya je, to su ma dama da haka suka je. Saboda haka
Ko dama sun je da tsammanin za su iya faɗuwa.
Ko ai ba yadda zaka je zaɓe ka ce wai dama gaba ɗaya straight forward.
Ma'ana ba To amma ana ganin kamar ko a mutu ko a yi rai aka shiga zaɓen.
Ai, mutum da nawa suka rasa ransu ma?
Shine ai.
Ana magana kusan mutum 30 fa ake kyautar su sun rasa rai.
Mutum 30 da wani abu.
Me riba a demokaradiyya idan mutane an zubar da jini?
Babu.
Tsakani da Allah, inda za a zubar da jinin daidai da tsuntsu, ni ban ga nasara ba a cikinsa. Kawai abu guda ɗaya shine, tunda an yi zaɓen an gama, za mu iya cewa to demokaradiyya ta yi nasara ta wani fannin, tunda a tunanin da ake cewar za a karɓi gwamnati ko da ƙarfin tsiya, ko ba gane ba, sai ga ba haka ba ne.
Balle ɗan adam.
Yan Najeriya suka gane yanzu yau an waye gari, ni abin da na fahimta da yawan yan Najeriya, wannan ya ba wani abu ya nuna ba cewar INEC za su iya yin gaskiya, za su iya yin adalci. Duk tunanin da ake cewa ana ganin INEC a mafitan menene, waye, kaza kaza, ba haka ba ne. Osun ya tabbatar mana da cewar ba ƙarfin gwamnati za a yi amfani da shi ba, abin da mutane suka zaɓa shine zai bayyana.
Tunda ana yi ana ɗorawa ma kafin a kai ga bayyana sakamakon ma ko riga kun fahimci ma inda
Ana yi, of Sakamakon ya kai ka san ma me ake yi. Kun fahimci ina abin alƙalman suka dosa. Saboda haka yan Najeriya su shi relax, mu kwanta da hankalinmu, za a yi adalci a zaɓe mai zuwa na 2027.
Idan aka yi abin da ya kamata.
Idan yes, in dai ai dama ai abin da ya kamata ai ana kan yi.
Eh to ai wasu ba sa ma fitowa zaɓen.
Domin
Misali yanzu akwai wanda suke da ra'ayin ai ko mun yi zaɓen Yawa murɗe, musamman arewa suna da wannan.
Abin da ba canza zai ba. To mutane ya kamata su sani, kamar yadda wani sanannen ɗan siyasar ƙasashen Turai, Socrates, ya taɓa cewa idan ku da kuke da Idan ka ƙi fitowa ka yi zaɓe domin kana gudun cewa in ka yi zaɓen ba za a baka abin da kake so ba, to kuma a rikin yin zaɓen wannan, to ka zaɓi waɗancan ɗin ne.
Subhanallah, kai tsaye ma ka sake taimaka musu.
Can kuma ka dangwala waɗancan ɗin ne, ka taimaka musu ne, ko ba gane ba?
Haka ne kare.
Yan Najeriya su fito su yi zaɓe, ko ba gane ba? Ni dai ina kyautar san cewa gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu, in za a dubi ɓangaren infrastructure, President Bola Ahmed Tinubu ya cinye a wannan fannin. Ba don komai ba, kawai mu kalli hanya yadda yake gina hanya duk ko ina a Najeriya yanzu ana gina hanyoyi.
Gaskiya da arewan ma da ake ganin kamar ya batta a baya, yanzu ka'in da na'in ya dawo yana ta
To Hanyar nan da za ta tashi, Malam Umar, daga Badagry ta tafi Sokoto, tun lokacin Lokacin Turawan mulkin mallaka aka yi fara design ɗinta.
Tana nan an fara ta.
Design a takarda a sa ta a rubuce ya kamata a yi.
To ni wani ya ce min ma Shagari, ashe an wuce.
Bayan da Shagari ya fara sa jadawalinta bayan an kammala design ɗin na farko, ya ce zai yi, ko ba gane ba? Amma kuma aka tumɓuke shi a 1983, bai samu ya aiwatar ba. Amma an ce har ya fara tunanin ba da approval shi Shagari.
Eh, ƙwarai kuwa.
To tun wannan lokacin, ka duba daga Shagari zuwa yau,
40 da
Gwamnati, shugaban kasa nawa aka yi, shekaru kuma nawa aka yi, ba wanda ya ce zai yi sai President Bola Ahmed Tinubu. Kuma hanyar na karkamanta, ba wai ana gina hanya bace irin wadda Buhari ya gina ko irin wadda Babangida ya gina, hanyar da in ta shekara 5 duk ta yi pothole ta lalace, ku zo ku yi ta shan wahala. Ana gina hanya ne wadda za ta shekara 100. Wai mutane na cewa, "Ah, ina kuɗi ya tafi? Ina kuɗin da ake samu?" Nan ne kuɗin yake tafiya. Ka je ka ga yadda ake gina hanyar rodi, manya-manya rodi 16 mm da shi ake gina hanyar nan.
Da siminti.
Simintin kuma ba ordinary siminti ba ne wannan da ka sani wanda kake ɗauka ka gina bulo da bulo da shi. Siminti ne na musamman wanda duk ƙarfin kayan da ake ɗaukowa daga Lagos nan, ana ɗauko kaya masu nauyi na karafuna da abubuwa, baya fasa hanya. Duk nauyin kaya, hanya ba za ta fashe ba.
Ga sauƙaƙa abin nan tafiya da hanyar za ta yi, saboda babu wata hanya sai ka fito, wanda ya fito Sokoto sai ya biyo ta Zaria haba.
Tafiye-tafiye. Zo Zaria. Ya zo Kaduna, kana ya sake ɗaukan hanya.
Wani lokaci ma a biyo ta Abuja, ta Minna.
Ko ya biyo ta Abuja, ko ya biyo ta Birnin Gwari. Ka gane? Amma aka ɗauke ka yanzu an maka daga Badagry zuwa Sokoto, haba, ai an taimaka maka.
An yanke kilomita.
In aka Hanyar nan da ake ginawa daga Kalaba zuwa daga Lagos zuwa Kalaba, daga Lekki, ai duk Najeriya ne. Ba wai sai an yi hanya arewa kaɗai ba ne za a ce wai an yi aiki, ko ba gane ba? Duk Najeriya ce. Saboda ka Bola Ahmed Tinubu
To amma ana ganin akwai fifiko ai da ake yi wa wani yankin.
Ba maganar fifikon, maganar kuɗi ne da ake yi. An ce mata an ware mata 15 trillion, ko ba haka ba ne? Ita wannan hanyar, abin da ya faru yasa dole aka ce mata wannan kuɗin, hanya ce da take duk inda ta ratsa mafi akasari ruwa ne na kogi da na teku.
Aikin na da wahala.
Aiki ne mai wahalar gaske. Teku da kuma koguna ne ba su da iyaka a wurin, ko ba gane ba? Da kwazazzabai da ramuka. To wannan yasa dole sai an kashe mata kuɗi fiye da wasu wani wurin, ko ba gane ba? Amma an ka duba yanzu, akwai hanyar da za ta tashi, hanyar da za ta tashi daga, za ta haɗe ma daga Kalabar ma ta tafi ta bi ta Taraba, ta tafi har sai ta je Maiduguri.
Mu arewa da muke
Akwai hanya da za ta tashi, ko ba gane ba? Din a nan ka duba ga hanyar mun nan daga nan zuwa a Kaduna, ai 'yan Najeriya sun sani. Buhari ya ba da kwangilan, an gama ta? Ba gama ba. Haka aka tafi aka bar hanyar nan. Bai gama suka ce ba za su yi aikin ma, suka bari suka watsar. Ko ba gane ba?
To ai abin nan inflation me ake cewa?
Ko ma menene ne?
Hauhawar farashi ya
Ai shi bai, ai President Bola Ahmed Tinubu bai ji tsoron wannan hauhawar farashi ba da sauransu.
Ya yi abin nan
Ya zuga biliyoyi ya ce a je a yi. Kuma yadda ake gina ta a nan lokacin da ake azuba, mutane yawa sun gani. A zuba a gaban mutane ake yi, kowa yana gani. Rodi, siminti, haba malam.
To yanzu mu duba kafin mu karkare shirin, naga lokaci ya fara hararar mu, mu kalli jihohi biyu mana kafin mu tafi. Na san inda lokaci ya ba mu dama nan gaba za mu gayyato ka mu duba wasu jihohi, amma mu kalli Kaduna a gurguje da jihar Gombe. Ya kake ganin siyasar za ta kasance, duk da Malam Nasir Rufai yana tsare, amma yaya kamar possibility, yiwuwar dawowa Uba Sani?
To jihar Kaduna jiha ce wadda take kasan tana da bambance-bambance da yawa, musamman tasirin manya-manyan 'yan siyasa din.
Irin su shi Malam Nasiru Rufa'i, su tsohon gwamnan jihar Kaduna na da Ramalan Yero, su shi Umar Namadi Sambo, duk da ma kusan ya kama ya ɗan yi barci, amma dai su Makarfi, yawa su Makarfi, to duk za su yi tasiri a cikin al'amarin siyasar da take zuwa a nan gaba ɗin nan. Shi Uba Sani, magana ta gaskiya, ya hau mai zan kira shi, wato wani siraɗi ne mai wahala, ta inda idan gwani ya bar wuri, ko ba gane ba, to kai in ka zo kai dagaji ko ya kai dagaji, za a gani ma ba za a ga cewar kamar ka iya ba. El-Rufa'i ya canza fuskar jihar Kaduna. Duk wanda ya san jihar Kaduna a baya ya sani, ka san shi jajirtacce ne, ba zan ɓoye maka ba. Malam Nasiru Rufa'i mutum ne wanda yake in ya sa aƙida akan yin abu, To hi kan ba sai fa yayi.
A ba mai hana shi.
Da ya tashi cewa yana so ya canja yanayin yadda jihar Kaduna take, sai da ya ƙoƙari ya canza ta. Saboda haka ya yi matuƙar ƙoƙari wajen wato canza jihar Kaduna. So yanzu shi Uba Sani da ya zo ya hau gadon, da farko magana ta gaskiya bai jajirce ba wajen ayyuka, sai a yanzu a kusan ƙarshe ƙarshen nan yake ta fantsama ayyuka. To maybe wannan zai iya taimaka masa yi tasiri a abin nan. Zan 'yan siyasa wanda ya kamata ya kakkamo wanda suke suna da jama'a, ya yi ƙoƙari shi Uba Sani yanzu.
Senator Shehu Sani.
Irin su Hunkuyi da suna tare da shi, Tajudeen Abbas, duk ana haɗi, ko ba gane ba.
Har Ramalan Yero ɗin ma.
Sasula mare har Makarfi ne dai da ke shi yana jam'iyyar PDP, to amma kuma ita ma Eh, ita ma kuma, amma kuma ai kaga shi ma kan ɗin Wike yake.
ba canji. Ta samu matsala, Oh, a Wike yake,
Amma shi ma kan ɗin Wike yana kan ɗin Wike. Saboda haka duk wanda ko yadda da siyasar Wike a PDP, ya yarda da APC.
kamar ya yarda da
To wani shine zai taimaka wa
To ina ga ba kamar babu isasshen lokacin
Ba za mu iya tattauna gwamnan ba, amma da sai mu magana shi kansa Isa Pantami.
A za mu yi shi nan gaba saboda ana nuna min lokaci ya.
Lokaci ya yi.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudubawa a cikin wannan shiri da ka babu. Za mu gayyato ka don mu duba ba ma Gombe kaɗai ba, har ma da waɗansu jihohi. Na tabbata masu kallon mu sun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. To a duka duka nan za mu dasa aya a madadin bakon namu Abdulaziz Idris, wanda yake dan siyasa mai shari kan al'amuran siyasa kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, a madadin Mr. Suleiman Hassan da kuma Fami Larin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku, a madadin dukkan wato hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.